Muktasar Minhaj al-Qasidin na al-Imam Ibn Qudama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kwanan wata a 20 da na 30 ga watan biyu, to ba 29 ba ne ko? To 29 ga watan Safar ko 30 ga watan Safar, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 15 ga watan tara, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Za mu ɗora a kan darasi na biyar a cikin wannan littafi namu na Muktasar Minhajul Qasidin a wannan majalisi namu na Madrasatul Rabbaniya. Yau za mu tashi a faslun fi adabin ta ta'allaqu bi salatil jumu'ati wa yawmil juma'a. Haka ne, idan masu irin wannan littafin ne, shafi na 32 da uku. A za mu yi magana ne akan adab. Adab jam'i ne na adab, ladabi, da yake yana da alaƙa da sallar Juma'a da ranar Juma'a. Wahiya nahun min 15, sun kai abu 19, 15. Zai ta kawo su ɗaya bayan ɗaya wanda ya kamata musulmi ya ta'addab biha. Ahaduha an yasta'idda laha min yawm al-khamis wa fi lailati al-jum'ati bit-tanzifi wa ghasli ath-thiyab wa idad ma yasluhu laha. Ana yi wa Juma'a shiri tun ranar Alhamis. Kaji salaf, ana shirin Juma'a tun ranar Alhamis da daren Juma'a, tsaftace jikin ma tun ranar Alhamis da daren Juma'a ake yi, da wanke kaya da tufafi, kuma da shirin duk abin da Juma'an take ingantuwa da shi. Asani al-iktisalu fi yawmiha kama jaa fil ahadithi fi sahihaini wa ghayrihima, wal afdalu fi al-iktisali an yakuna qabila ar-rawahi ilaiha. Wanka fi yawmiha, ayi wanka a ranar Juma'a kenan, ba kafin Juma'a ake ba, a ranar Juma'a ake ba, kuma sai bayan Juma'an ba, kamar yadda za a cikin hadisai cikin Bukhari da Muslim. A Bukhari hadisin Abi Sa'id Khudri, a Muslim hadisin Abi Sa'id Khudri shi ma, da ruwayar Aisha da Ibn Abbas da Abi Hurairah. Amma abin da ake so a yi wankan kafin ubailar rawahi ilaiha, dab da za a tafi, ba kamar yadda 'yan kasuwa suke yi ba, sai mutum ya wankansa tun da asuba ko da safe, in ya fita shago ya fita. Ba laifi ba ne ya yi wankan Juma'a, amma yadda ake so ne, dab da mutum zai shiga Juma'a sai ya wankan, kamar da yadda da aka saba ana yi, amma yanzu al'amura sun canja. الثالث التزين بتنظيف البدن وقص الأظفار والسواك وغير ذلك مما تقدم من إزالة الفضلات، ويتطوب ويتطيب ويلبس أحسن ثيابه. التزين بتنظيف البدن، kwalliya ta hanyar tsarkake jiki da yanke farce da yin aswaki duk a ranar Juma'a. Ladabin Juma'a ne wannan, yanke farce, aswaki da sauran abubuwan da suka gabata na izalatul fadalat, cire gashin hamata, natful ibti da halqul anati da sauransu. Kuma ana so ya tatayyab, mutum ya sanya turare kuma ya sanya kayan da ya fi kowanne kyau a ranar Juma'a in zai je sallar Juma'a. الرابع التبكير إليها ماشيا، أي gaggawa, أي sammakon tafiya masallacin Juma'a, kuma a tafi da kafa inda hali. وينبغي للساعي إلى الجامع أن يمشي بسكون وخشوع، وينوي الاعتكاف في المسجد إلى وقت خروجه. الساعي إلى الجامع، mai tafiya zuwa jami'a shine masallacin Juma'a, ana so ya fita bi sakinin wa khushu'a, bi sukunin wa khushu'a, da sukuni, natsuwa da tsoron Allah. Kuma mutum da zai tafi da wuri ya niyyar itikafi.
Ma'ana zai lazimci zaman masallaci ila waqti khurujihi, har lokacin da zai fita ya tafi. Ka sa niyya cewa za ka zauna ka yi ibada, ana so kenan aje da wuri, ba wai sai liman ya hau bari mutum zai je ba. Wannan kuskure ne da rauni, sai dai in mutum yana larura. Alkhamis, Allah ya takhatta riqaban nasi wala yufarriqu bayna ithnaini illa an yara furjatan fayatakhatta ilaiha. Ba a tsallake kafaɗu, shine riqaban nas. Kuma ba a raba tsakanin mutum biyu. Ka je ka tara a sahun mutane su biyu suna haɗe, ka ce malam malam matsa, wannan ya saba ladabin juma'a. Sai dai in mutum ya ga wani furja, gurin da ba kowa, kafa shine furja, wurin da ba kowa, to sai mutum ya tsallaka ya je, amma kada ya cutar da wani. Wata rana ana sallan juma'a, manzo Allah ya hango wani yana ta tsallaka mutane, ya ce ya daka mai tsawa yana kan mambari, ya ce ina za ka je? Ijlis faqad azaita wa anait, zauna ka cutar da mutane. As-sadis, Allah ya murra baina yadayil musalli. Ladabin sallar juma'a ne kar ka wuce gaban mai sallah. As-sabi, an yatluba as-saff al-awwal, ka yi ƙoƙari ka je da wuri ka nemi sahun farko, illa an yara munkaran aw yasma'ahu fa yakunu lahu fi at-ta'akhkhuri udhran. Sai dai mutum ya ga akwai wani munkari a sahun farkon, akwai 'yan surutu ko ana gulman wani ko ana hana a samu khushu'i ko hira da taɗi ake ta yi in an je da wurin, kaga nan ra'aita munkaran a masallacin juma'a. Ko kuma in kana zaune kusa da su ma, in a sahun gaban ka zauna za su dame ka, to wannan kana da uzuri a wajen yin ta'akhuri, sai ka zauna a can gefe inda wanda ba mai takura ma. الثامن na takwas, أن يقطع النفل من الصلاة والذكر عند خروج الإمام ويشتغل بإجابة المؤذن ثم بسماع الخطبة. Mutum ya yanke nafila da zikiri kenan. Wannan yana nuna mana an zo sallar juma'a ana so a shagaltu da sallar nafila da zikiri da ambaton Allah. Za ka yi ta yi ne, shine sunna. In mutum ya zo masallacin juma'a ya ta sallah, salamu alaikum ya daga, salamu alaikum ya daga, salamu alaikum ya daga, ya gaji ya zikiri, wannan shine sunna. Liman yana fitowa yana hawa mambari yana assalamu alaikum, to sai ka dakata, sai ka zauna ka saurari zikiri kamar yadda mala'ikun Allah suke sauraron zikiri. Sai ka shagaltu da amsa kiran sallah na mai kiran sallah, sannan kuma ka saurari huɗu ba. Asabi attasa, na tara, an yusalli as-sunnata ba'da al-jum'a in sha'a rak'atayn. Ana so ayi sunna rak'atayn kenan bayan juma'a, in ka so raka'a biyu, wa in sha'a arba'an wa in sha'a sittan. Haka yanzu ko a cikin littafin fiqh, amma nan sunna ba a fiye raya ta ba yanzu. Kaɗan ne wanda zai tsaya bayan juma'a ya sallah raka'a biyu. Mafi ƙarancin damar lalace raka'a biyu, ba kowa yake iya yi ba, amma an so a yi biyu ko a yi huɗu ko shida. Al'ashir, na goma, an yuqima fil masjid hatta yusalli al-asr, wa in aqama ila al-maghrib fa huwa al-afdal ko fa huwa afdal. Ibn Qudama ya ce an so mai sallar juma'a in dai bai da wani uzuri ya zauna ma a masallacin har yayi la'asar, ya zauna ya ta zama har a kira la'asar yayi. Yace inda zai tsaya zuwa magariba ma to wannan yafi falala. Akwai wata manufa akan haka. Alhadi ashar, an yuraqiba as-sa'ata ash-sharifa allati fi yawm al-jum'ati bi ihdar al-qalbi wa mulazamati adh-dhikri. Ya muraqaba, ya bibiya as-sa'a ash-sharifa, wani lokaci mai madaukakin lokaci, lokaci mai tsada da ake faɗa a ranar juma'a akwai shi, ya halatto da zuciyarsa a wannan lokaci da malazumtan zikiri. Ya zo a hadisi a ranar juma'a akwai wani lokaci, wani sa'a ƙarami, lokaci gajere, matuƙar bawa ya lazumci zikiri da ambaton Allah a wannan lokaci, duk abin da ya roƙa Allah yana karɓa. Kuma kullum juma'a akwai, kullum. To shine hikimar da malamin ya ce in kai juma'an ka tsaya har la'asar, ya ce da za ka tsaya har magariba to da ya yi. To gaba ɗaya lokacin da ake ta saɓanin daga lokacin sallar juma'a zuwa la'asar, bayan la'asar zuwa magariba ne, shine saɓanin malama akai. To shine hikimar malamai, Kaji da ya ce ma ana so in kai juma'a ma ka zauna ka yi la'asar ko kuma ka kai har magariba. So kake ganin kamar wani nauyi ne, saboda hadisi ya zo cewa a cikin ranar juma'a, kuma daga sallar juma'a ne, akwai wani lokacin da duk wanda ila zance shi yana zikiri, dan gajere ne baya da yawa, Allah ya tarar da shi, mala'iku suka tarar da shi yana masallaci yana ambaton Allah, to duk abin da ya roƙa a ranar Allah ya karɓa. To su salaf, magabatanmu na ƙwarai, su fa suna yin ibada ne don samu karɓuwa wajen Allah, kuma ba sai suna da buƙata suke koma ga Allah ba, koyaushe suna komawa ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni da kai kuma muna yi ne saboda neman wata biyan buƙata. To wani lokaci ne wannan? Wa tulifa fi hadhihi sa'a fa fi afrad Muslim min hadith Abi Musa, a cikin ɗaiɗaikun hadisai da Imam Muslim ya rawaito riwayar Abi Musa al-Ash'ari, annaha ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-sala. Kaji, daga zaman liman akan mambari har a idar da sallah, a wannan lokaci ne Allah yake azurta bayi. In mutum ya addu'a ya roki Allah, Allah yake karɓa. Wannan haka riwaya ta zo a Muslim. Wa fi hadisin akhar ma hiya ma baina firaghi al-imam min al-khutbati ila an tuqda as-sala. Daga gama hudubar liman yana sako a mambari har idar da sallah, wannan lokacin ne. Haka wannan riwaya ta zo a cikin Tirmidhi da Ibn Majah, riwayar Amnu ibn Auf al-Muzani. Wa fi hadisi Jabir radiyallahu anha akhiru sa'atin ba'da al-asr. A hadisin Jabir kuma ƙarshen awa, awan ƙarshe na bayan la'asar, awan ƙarshe. Kaji shi yasa ya ce ka zauna har zuwa la'asar, ba'da al-asr zuwa magariba, sorry. Aka riwaya ta zo riwayar Nasa'i a cikin As-Sunan Kubra da Abu Dawud. To kaga ashe zaman masallaci yana da manufa. Wa fi hadisi Jabirin ko wa fi hadisi Anas kuma qala iltamisuha ma baina salati al-asr ila ghurubi shamsi. Shi Anas ya ce annabi ya ce ku neme ta, ko shi din ya ce ku nemi lokacin nan tun daga gama la'asar har zuwa faduwar rana. To kuma in mutum yana masallaci ne zai iya ba da lokaci ya samu ya natsu. In dai ka fita harkokinka ba za ka iya tuna ba, yawanci manta muke. Yawanci ni na taɓa gudawa a kaina, sai da na jera wata guda ina tarakubi in samu bayan la'asar ɗin nan in nazumce shi in yi wani abu, amma manta nake. Amma na san mutum ya zauna a masallaci, insha Allah ya san me ya zaunar da shi, wannan lokacin yake nema. Jama'a, ba mu da wata riba fa irin mu bauta wa Allah mu samu rahamarsa. Da haka kowane ɗaya a cikinmu ya yi ƙoƙari duk abin da zai ya zama yana da kyakkyawan alaƙa fa da Ubangiji. Kuma ilimi, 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 karatu, karatu ɗin da kake gani, in bai haɗu da ibada ba fa baya zuwa ko ina. Zuciyar ƙeƙashiya take, sai ta wayi gari tana neman burgewa da nuna isa da sanuwa. Amma duk wanda yake neman karatu yana takura wa kansa da ibada, to zaka ga Allah yana masa albarka a cikin sha'aninsa. To irin waɗannan lokuta mutum ya rinka ware wa kansa lokaci, ya takura wa kansa, ya ce wata ran dai bari ya nemi wannan lokacin. Ba wanda bai da uzuri, kowa yana da uzurori, kowa yana da ayyuka, yana da shi'uni, amma ita mutuwa ba ta yi wa mutum sallama, ba ta masa jinkiri. Kaga Allah ya taimake ka, ka dace da wannan lokaci, kai addu'a, ka nemi aljanna, ka nemi rufin asirinka na rayuwa, ka nemi ilimi, ka nemi kaza, sai Allah ya ce ya karɓa, ka huta. Daga nan zuwa shekara 100 idan za ka yi, Allah ya riga ya rubuta ka kai dan aljanna ne. Wa qala Abu Bakr al-Asram rahimahullah la takhlu hadhihi al-ahadith min wajhaini. Wani hadisai ba za su wuce fuskoki guda biyu ba, imma an yakuna ba'daha asahhu min ba'd, ko dai wasu sun fi wasu inganci, wa imma an takuna hadhihi sa'a tatanaqalu fil awqati ka tanaqquli lailatul qadri fi layali al-ashr. Ko dai a zaɓi wanda ya fi kowanne inganci a cikin hadisan a aiki da shi, ko kuma kawai mu ce wannan lokaci da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam lokacin yana yawo kamar yadda daren lailatul qadri yana yawo, wani shekaran 21, wani lokacin 23, wata shekaran 25, wata ran da bakwai, wata ran da tara. Da aka shi ma wannan lokuta duk da aka gaya ma, to zai iya yiwa lokacin yana yawo. Asani ashar an yaksura min as-salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha. Muna magana ne akan ladabbar ranar juma'a, a yawaita yi wa annabi salati a wannan rana.
Faqad ruwiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: man salla alayya fi yawm al-jum'ati 80 marra ghufira lahu dhunubuhu ko dhunubu 80 sana. Wanda ya mun salati a ranar Juma'a sau 80, za a yafe mai zunubin shekara 80. Wani hadisin Malam Ibn Qudama ya kawo shi, amma hadisi yana da rauni, kamar da Albani ya yi bayani a cikin Silsilar Hadisin Da'ifa wal Mawdu'a, hadisi na 215. Bal ma ya ce hadisi ne mawdu'a. Akhrajahu al-Khatib, al-Khatib ya fitar da shi, wa zakara Sakhawi fi al-Qawl al-Badi', zakarahu Sakhawi, Imam Sakhawi ya faɗe shi a cikin al-Qawl al-Badi'. A cikin akwai hadisai sahihai da sun wadatar da wannan din akan wannan ma'anar, ko da ba mu ɗauki wannan ba. Fi fadli salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda a cikin littafin Fadlu Sala ala Nabi sallallahu alaihi wasallam na Sheikh Ismail ibn Ishaq al-Qadi, wanda Sheikh Albani din ya masa taqiqi. Kuma akwai Jala'ul Afham fi Salati Wassalam ala Khairul Anam ne ko sallallahu alaihi wasallam na Ibn al-Qayyim, yana da kyau ƙwarai da gaske. Ya yi bayani akan salatin Annabi da falalatisa. Wa yana habbada da fi salati alaihi du'a lahu. In ka so, bayan kayi wa Annabi salati, kai kara mai ma da addu'a, kamar ka ce: Allahumma ati Muhammad al-wasilata wal fadilata wad darajata rafi'a wa ba'athu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adtahu, Allahumma ajzi nabiyyana anna ma huwa ahluhu, wa liyudif ila salati al-istighfar. Malam ya ce bayan kayi wa Annabi addu'a, bayan kayi salatin Annabi ranar Juma'a, ka ta yi wa Annabi addu'a. Shine misalin wannan addu'a da ya kawo da sauran addu'o'i da ake wa manzon Allah bayan salati. To kuma ka ƙara da istighfari wa kanka, fa innahu mustahabbun fi dhalika al-yawmi, saboda ana so musulmi ya yawaita yin istighfari a ranar Juma'a. الثالث عشر أن يقرأ سورة الكهف. Karanta Suratul Kahf a cikin ranar Juma'a abu ne mai kyau. Faqad ja'a fi hadisin min riwayati Aisha radhiyallahu anha annaha qalat: qala sallallahu ala uhaddithukum bi suratin mala'a izamuha ma bayna as-sama'i wal ard? In ba ku labari da wata sura girmanta ya cika samai da ƙasai? Mana girman wannan sura, izamuha, ya cika sama da ƙasa girmanta. Wa walikatibiha min al-ajr mislu dhalik, wanda ya rubuta ta ya kwafe ta ma, shi ma haka irin wannan. Wa man qara'a yawm al-jum'ati ghufira lahu ma bainaha wa bain al-jum'ati al-ukhra. Wanda ya karanta wannan sura a ranar Juma'a, an yafe ma tsakanin Juma'a da Juma'a din, wa ziyadatu thalathati ayyam, da ƙarin kwana 3. Wa man qara'a al-khamsa al-awakhir minha, wanda ya karanta ayoyi biyar na ƙarshen Suratul Kahfi, inda naumihi, in zai yi bacci, ba sa wallahu ta'ala ay al-layl sha'a. Menene? Ba sa wallahu ta'ala ayyul layl sha'a. Allah ya ga dama kowane ɓangare na dare zai iya tashin sa. Qalu ya bala ya Rasulullah. Kala, sai ce wannan sura fa ita ce Suratul Kahfi. Wannan Imam al-Hafiz Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya kawo wannan riwaya a bayanin Suratul Kahfi, ya danganta zancen zuwa ga Ad-Diya al-Maqdisi a cikin al-Mukhtara da lafazin: man qara Suratul Kahfi yawm al-jum'ati fa huwa ma'sumun ila thamaniyati ayyamin min kulli fitna. A riwayar ya ce duk wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, Allah zai kare shi har zuwa kwana 3 daga dukkan kwana 8 duk wata fitina. Wa in kharaja Dajjal usima minhu, in Dujal ma ya fito, Allah zai kare shi. Mai littafin Alkanz ya danganta hadisin zuwa ga Ibn Mardawaihi, riwayar Ali da lafazin da ya gabata. Amma akwai hadisi sahihi duk da ya inganta da za mu iya hutawa, za su wadatar da mu daga waɗannan hadisai da manzo Allah ce: man qara Suratul Kahfi fi yawm al-jumu'a adaa lahu min an-nuri ma bayna al-jumu'atayn. Duk wanda ya karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa gaba ɗaya rayuwarsa, zama a cikin haske tsakanin Juma'a da Juma'a. Akwai riwaya da ya zo wa fi hadisin akhar anna man qara'aha fi yawm al-jum'ati aw laylatil juma'a, ko daren Juma'a ko ranar Juma'a, wuqiya al-fitna, za a kare shi daga fitina. Wa yustahabu an yuksara min qira'ati al-Qur'an fi yawm al-jum'ati. Akwai riwaya da ta zo ingantacciya, babu ƙura kanta, ayoyi 10 ko na farkon Kafi ko na ƙarshe a ranar Juma'a. Ana so musulmi, wannan ladabi ne na ranar Juma'a, Ahlus Sunna sai a kula, ayoyi 10 na farko ko na ƙarshe.
In kuma kana so ka cinye duka gaba ɗaya ka karanta ta duka ma dai ba laifi, tunda salaf sun karanta sun kwaɗaitar. To kuma ranar Juma'a ana son karatun Ƙur'ani ma gaba ɗaya. Shine amfanin mutum ya je sallar Juma'a da wuri ya ta tilawa Ƙur'ani, dan rana ce, ita ce ranar da aka ruwaito a sati ana so a yawaita karanta Ƙur'ani a cikinta, ranar Juma'a. Ya ce wa an yaktuma fihi aw fi lailatul juma'ati in qadara. Kai in ta kama ma mutum ya iya wani tsarin da zai yi hatamar Ƙur'ani gaba ɗaya a ranar ko kuma a daren Juma'a in qadara, in zai iya, wannan yana da kyau. An samu magabata suna yi. Arabi ashar, abu na 14, an yi tasaddaqa fi yawmil juma'ati bima amkana. Ana son mutum ya sadaka a ranar Juma'a, ya rinka sadaka da abin da ya samu dama. Waltakun sadaqatuhu kharij al masjidi, amma sadakar mutum ya yi ta a wajen masallaci. Wa yusabu an yusalliya salatat tasbihi fi yawmil jumu'ati. Duk lalacewa ana so mutum musulmi ya yi salatu tasbihi a ranar Juma'a. Za mu zo mu bayani akan salatu tasbihi da yadda ake yin ta insha Allah. To me amfanin yin sadakar a wajen masallaci? Saboda ɗaukar hankali. Abu na 15 na ƙarshe, yustahabu an yaj'ala yawmul jum'ati li a'malil akhirah. An so da hali, wannan salaf suna yi, mutum ya ware ranar Juma'a ya ta ayyukan lahira, ya fifita ranar Juma'a da ayyukan lahira, tunda duk satin kana ta abubuwa, aiki na wasu abubuwa. To ranar Juma'a an ka ware ta, ka je masallaci, ba ka je ma kasuwa ba ko wani abu, wannan dan ibada, wannan ka kyauta. Wa kuf an jami'i ashghali duniya, ya kame daga dukkan shagulgula na duniya. Faslun fi zikirin nawafili, fasali da yake magana akan ambatan nafilfili. Na akwai sabanin malamai. Al'akh yasal ayyu lailatul juma'a, wannan dare ne daren Juma'a? Wasu suka ce ranar Alhamis da daddare daren Juma'a, wasu kuma suka ce a ranar Juma'an da daddare kamar yanzu shine lailatul Juma'a ce. To wasu suka ce duk wani dare sai duk wata rana sai darenta ya zo sannan ranar ta zo. An gane? Sai darenta ya zo sai ranar ta zo. Dare rana, duhu rana, duhu haske, duhu haske. Me suka ce? Saboda asalin duniyar ma gaba ɗaya ai duhu ne, sai Allah ya kawo haske. Da haka yadda abin yake, duhu haske, duhu haske, duhu haske. Kenan ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Wasu kuma suka ce a ita Juma'a tana da khususiyya, ita ranar ta ita ce ranar yininta shine darenta. To sai aka ce to isa Asabar ɗin da za ta zo fa, ya za a yi da ita?
Kuma Shek, abin da yake tabbatar da maganar na farkon nan, asali duhu ne. Da za a ɗauke rana a duniyar ba rana, to da shi kenan duhu.
Sun yi saɓani ai wanne ne Allah ya fara yi, duhu ko haske? Ita ma magana ce. Wasu suka ce asalin duniya duhu ce, daga baya Allah ya kawo abin nan. Na'am. Ayoyin da ke zuwa cikin Qur'ani, Allah yana fara gabatar da dare kafin rana. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura. Shamsa diya'a, kaga shine ya sanya rana ta yi haske, kenan akwai duhu sai ya haskaka. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Bayani ne kullum. Waja'alna al-layla wan nahara ayatan famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtagu min fadlihi. Akwai dai saɓani. Wa min ayatihi al-layl wan nahar, kaga Allah yake fara mai dare ne. Baka daren Lailatul Qadri, ranar 26, azumin 26, daren 27 shine mai ranar 26 da daddare. Ban ji ba. Ramadan shi ma yaushe ke farawa? Daga daren da aka wata. Ka gani, ashe dare shi ne farko.
Ban ji ba. Ana fita kuma daga Ramadan da an game watan Shawwal, kuma da daddare ake ganin sa. Ku yi haƙuri kai ku sallama wannan ra'ayi. Faslun fi zikirin nawafil. Mu je za mu karatu ne da yawa yau, bari mu ja shi mai tuƙin tsaye. I'lam anna ma adal fara'id min as-salati thalathatu aqsam. Duk abin da ba farilla ba na salloli sun kasu kashe uku: sunan, mustahabbat, tatawwu'at. Sunanun, mustahabbatun, tatawwu'atun. Wa nani bis sunnati, yanzu ya fassara abu guda uku ne duk sallar da ba farilla ba, ko dai sunan ce ko mustahabbat ko tatawwu'at. Me muke nufi da sunna? Ma nuqila an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rabata alaihi. Sallah ta sunna, duk sallar da aka nakalto annabi ya lazimce ta, annabi yana yin ta akai akai, yayi muwazaba, kamar mai arrawatib aqibal fara'id, wato sallolin ratib na bayan farilla ko suke tare da farilla, wal witr, da wutri, da salatu duha. Wannan annabi yana lazimtar su, yana yi, illa kawai in yana tafiya. Idan yana halatu safari bayan rawatib, saboda ai ita kanta farillan an rage ma, an ce ka yi ta biyu, da haka baya yin rawatib, sai dai an rawaito yana rakata ne fajiri, yana kuma yin wutri. Wa nani bil mustahabbat, sallar walaha, inda annabi yana nan yana yin walaha. Sallar walaha ayan santa ko salatul duha, salatul awabina hina tarmidul fisal, kamar yadda a cikin Zadul Ma'ad. Mustahabbat fa ma warada al-khabar bi fadlihi, duk sallar da hadisi ya zo da bayanin falalatta, walam yunqal al-muwadhabatu alai, ba a nakalto annabi ya lazimta yana yi ba, kamar me? As-salatu inda dukhul al-manzil wal khuruj minhu. Lalle an kwadaitar, hadisi ya zo cewa in za a shiga gida a yi sallah. Shi yasa annabi idan ya yi tafiya, in zai shiga gida sai ya tsaya a masallaci ya sallah. Haka in mutum ya fita daga gidansa zai je wani wuri, ana so ya tsaya a masallaci ya sallah, ya nafila. Wannan falala ce, amma ba a rawaito annabi yana lazimta ba, shi yasa ta zama sallah ce mustahabbiya. At-tatawwu'at fa, ina so ku gane taksim ne wannan na ilimi fa, dan yawanci mu kawai sallah sunna ake cewa, shi kaga sunna ma ba wai iri ɗaya bace. Akwai mustahabbat a cikin sunna, akwai tatawwu'at. As-sunna wanda aka nukalto annabi yuwadibu alaiha. Al-mustahabbat lam yunqal annahu yuwadibu alaiha, lakin jaa al-khabaru fi bayani fadliha, wannan mustahab ne. To at-tatawwu'at fa ma wara zalika, duk abin da ba wannan ba, ba a rawaito annabi ya lazimta ba, ba a ma rawaito akwai wata falala a kai ba. Mimma lam yarid bihi khabarun, babu wani hadisi da ya zo a kai. Lakin al-abd yatatawwa'u bi fi'lihi, kawai dai bawa zai yi tadawu'i ya aikata kawai. Wa tusamma hadhihi al-aqsamu as-salasa, waɗannan nau'i guda uku da aka faɗa kawai ana ce da su nawafil. Li'anna an-nafila, damun me nafila? Az-ziyada, ƙari. Wa hadhihi ziyadatun ala al-fara'id, waɗannan ai duk ƙari ne akan farilla kawai. Duk sallar da mutum ya ga dama kawai lokacin da yanzu haka kawai kana da alwala, ai za ka yi ta sallah. Yanzu nan misali tsakanin magariba da isha'i, ai kaga baka da wani khabar da ya ce ka ta sallah, ba kwadaitar ko annabi ya ko wani khabar ya ce kai ba, wannan tatawwu'a ne. Ina fatan kana fahimta. Ko bayan azhar, kaga tsakanin azhar la'asar lokacin nafila ne. To duk wata sallah da mutum zai na ra'ayinsa na ganin dama a lokacin da ya ga dama, to wannan sunanta tatawwa, abin da mutum kawai yayi ra'ayi, ko da ba a ce yayi ba, amma dai daman masmuh ne yayi, ya halatta yayi. Wa'lam anna afdal tatawwu'at al-badani as-salah, ka sani mafi falalar tadawu'i da mutum zai yi na gangan jikinsa, duk wata ibada, abin da yafi kowanne falala a ibada shine yawan sallah. In Allah ya taimake ka kai mai yawan sallah ne, sai ka gode wa Allah. Babu wata ibada ta jiki ta tadawu'i ba ta dole ba shi irin sallah. Wa aqsamun nawafil wa fada'iluha mashhuratun madhkuratun fi kutubil fiqh wa ghayriha. Sai ka koma can, shi nan ba littafin fiqh ba ne, wani littafi ne na gyaran zuciya da gina ibada. Lakin Sai dai saboda muhimmanci bari mu ambata muku, nazkur lakum minha salatu tasbih. Za mu ambata muku salatu tasbih li'annaha qad takhfa sifatuha ala ba'd an-nas. Gaskiyar kamalan anan ma da yawa akwai ɗaliban da suna da masallaci, limamai ne, suna huɗu ba, amma wallahi ba san salat tasbih ba, ba su kuma iya ta ba, ba su ma taɓa yin ta ba. Gaskiyar kamala da haka ya kamata a yi bayanin menene salatu tasbih. Na'am, akwai sabanin malamai dangane da ingancin hadisin salatu tasbih. Wasu sun raunana shi hadisin, wasu kuma sun inganta, irin Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Amma dai salaf, magabata na ƙwarai wanda suka kai matsayin khas, suka yi zurfi akan ibada, suna yin salatu tasbih, duk da wasu suna raunana hadisin. Farawa Ikrima an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna sallallahu alaihi wasallam qala lil Abbas. Asalin ita salatul tasbih ga asalinta, annabi ne ya ce wa Abbas bafansa, ya amma, ya bafana, ala u'tika, ala u'allimak, in baka ko in sanar da kai. Wa zakar hadis ila an qala. Hadisi ne mai tsawo, amma dai ga yadda malamin yana so mana bayanin salatu tasbih, ga yadda take, ka riƙe ta koda baka yi, koda kuma wata ran za a tambaye ka. An tusalli arba'a raka'at. Kenan yanzu mun fahimta salatu tasbih raka'a nawa ce? Huɗu. Na farko, taqra fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi wa sura. Raka'a huɗu, kowace raka'a fatihatul kitabi da sura. To fa idza faragta min alqira'ati fi awwal raka'a, idan ka gama karatun Fatiha wa sura a farkon raka'a, wa anta qa'imun, kana tsaye, to kar kai ruku'i. Ba ka gama sura ba, to kar kai ruku'i. Wa anta qa'im qulta, kawai sai ka kawo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar khamsun ko 15 marra, so 15. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah. Ai shi yasa aka ce da ita salatu tasbihi. Idan ka yi Fatiha da sura, kar ka yi ruku'i, sai ka yi wannan subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar guda 15, sai ka yi ƙoƙari ka riƙe ko. Tayyib, summa tarka, to sai kuma ka yi ruku'i. Kenan ita wannan sallar bayan an gama karatun sura ana ƙara tasbihi guda 15 a kanta, ita ce salatu tasbih. Sai ka yi ruku'i. Fataqulaha jaharan, fataqulaha wa anta raki'un. Idan ka yi ruku'i kuma sai ka ce faɗi wannan fataqulaha, ad-damir yarji ila du'a din. Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Kaga kana tsaye 15, in kai ruku'i kuma guda 10. Summa tarfa ra'asaka min ar-ruku'i, ka ɗago kanka daga ruku'i, fataqulaha, in ka dago ruku'i ma sai ka ce ka faɗa guda 10. Kaga 15 a tsaye, 15 a cikin ruku'i, a sorry, 10 a cikin ruku'i, 10 idan ka ɗago, ya zama na 45. Thumma tawi sajidan, sai kuma ka wuce 30, gaskiya ne, 15, 10, 10, 35. Thumma tawi sajidan, sai ka tafi kai sujada, fa taqulaha wa anta sajid 10. In kai sujada ma subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar, salatu tasbih kenan. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar guda nawa? Guda 10. Ya zama nawa? 45. Summa tarfa ra'saka min as-sujudi, sai ka ɗago kanka daga sujada, fataqulaha 10, sai ka faɗa sau 10, ya zama nawa? 55. Summa tasjud fataqulaha 10, in kai sujada kuma duk sai ka faɗi 10, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, salatu tasbih kenan. Summa tarfa ra'saka min as-sujudi kuma du fataqulaha 10 qabla an taquma, ya zama kai nawa? Ban ji ba. 75. To a iya raka a ɗaya kayi guda 75 kenan. Ka ji yanda ka san yake, 15, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ka gama wannan? Fadhalika 75. Malam ya ce wannan kenan, Ibn Abbas ka ya ce kaga 75 kenan. Taf'alu zalika fi arba'i raka'atin. 75, 75 ɗin nan zaka yi a cikin raka'o'i guda nawa? Guda huɗu. In istata'ata an tusalliha fi kulli yawmin marratan faf'al. Idan har kana da iko duk ranar duniya ka yi salatin tasbihi guda sau ɗaya, haka ka aikata. Fa in lam taf'al, in baka yi haka ba, fa fi kulli jumu'atin marra, duk sati, duk sati Ka yi sau ɗaya. Yanzu 75, 75 sau huɗu nawa? 200. Kuma Alkurawi, 75, 75, 75, arba marrat, 300 cif cif ko? To kaga tasbihi ne wannan, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, Allah, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar. Idan ba za ka iya yi ba, fa in lam taf'al fa fi kulli shahrin marra, duk wata kai ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi kulli sanatin marra, in ma lalacewar ta kai a shekara sau ɗaya. Fa in lam taf'al fa fi umrika marra, in ma baka iya ba a rayuwarka gaba ɗaya kai sau ɗaya. Wannan hadisin Abu Dawuda, in kun karanta Sunan Abi Dawuda yana nan, Ibn Majah yana nan, wa Sahih Albani a cikin Sahih Jami, Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami. Wannan shine salatu tasbih. Na'am, dama mala yana kawo mana ne saboda me za mu samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Faslun fi awqatin nahyi anis salam, lokutan da aka ce kar ayi sallah. Wala yatatawwa'u fi awqatin nahyi bi salatin la sababa laha ka salati tasbihi. Ba a yin sallar nafila ta tadawu'i a lokacin da aka hana, musamman irin sallar da ba ta da sababi. Kenan malam yana kansanta mana, yana nuna mana kanshi kanshin hanin yin sallar nafila a lokacin hani in sallar ba ta da sababi, ba zawatul asbabi ba ce ba. Kamar yin salatu tasbih ba ta da wani sababi, kawai ta tadawu'i ne, ganin dama ake yin ta. Ina fatan kuna ganewa. Yanzu wannan salatu tasbih kaga na Musa cikin tadawu'at ai. Babu hadisi annabi ya lazamce ta, ba hadisin da aka kwadaitar aka ce kayi kai tai kai tai, amma dai ja'iz ne. To wannan tadawu'i kenan, abin da zai kawwa maka imani. To duk wata sallah ta tadawu'i haram ne a yi ta a lokacin da aka hana, irin su salatu tasbih da sauransu, sai dai in mai sababi. Li'anna nahaya mu'akkadun fiha an salat, saboda an ƙarfafa hana yin sallah a wannan lokuta. Wadil ashiya wato da'ifatun fala tuqawimu. Waɗannan salloli wanda ba su da sababi, ba su rauni ne, ba za su iya cin karo da hanin da aka yi ba. Da tana da sababi, shari'a ne ta ce lalle a yi ta a wannan lokaci, to kaga tana da ƙarfin da za ta ci karo da hadisin da ya hani. Amma sallah gairi, wato wanda ba zawatul asbab ba, ta da ƙarfin da za ta iya cin karo da janibin nahayi. Wa amma ma lahu sababun fa, amma sallar da take da sababi, ka tahiyatul masjidi, kamar sallar gaisuwar masallaci, ko rana tana fadawa ya halatta yi. Sai dai in ka ga dama ka iya tsayawa, in ka zo masallacin sai ka tsaya, dan annabi ya ce idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. In ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya raka'a biyu. To daman hadisin cewa kar ya zauna. Na ga akwai malamin Sheikh Muhammad Muktar Shankiti hafizahullah, idan ya zo masallaci, shi yana da ra'ayin ba za a yi sallar nafila a bayan la'asar ba. Mun sha ganin sa in zai darasi ya zo masallaci, rana tana ƙoƙarin faɗuwa, ba zai nafila ba, sai ta tsayawa sai an kira sallah sai nafila sa. Wasu kuma za ga da mutum ya zo sai nafila sai ya zauna. To idan mutum yana da ra'ayin bai gamsu cewa yayi hatta zawatul asbabi ba, dan shi Ibnu Qudama rahimahullah, wasu malaman sun saba sun ce masa janibin hani ƙarfi ne da shi, duk abin da annabi ya ce kar a yi, to nafila bata isa ci karo da wani abu ba. Nafila ba ta da ƙarfin da za ta yi karo da nahi. Da aka sai ga wasu sai su tsaya, wani kuma lokacin ma to bai ma shiga masallacin ba da sauransu. To shine malam yake cewa wa amma ma lahu sababun ka tahiyatul masjid wa salatul kusufi da istisqa wa nahwa, wannan fa ala riwayatayn. Yanzu salatul kusuf, sallar kisfewa rana, tahiyatul masjidi, salatul al-istisqa ta roƙon ruwa, kaga wannan suna da sababi da wata asbab ne, saboda shari'a ne ta ce ayi, an ce ma ayi a lokacin su. Kuma akwai ra'ayi guda biyu, riwaya biyu na wa'lam anna an-nahy an salati fil awqati salasa lahu salasatu asrar. Malam kaji malamai sai kafin ya yi maka wannan fa ala riwayatin, yana nufin ra'ayi ne guda biyu, sun ce ayi, wasu sun ce kar ayi. Shine bayan da na muku. Hatta zawatul asbab din wasu sun hana ayi. Ya gama wannan. To wai menene hikimar da shari'a ta sa, menene dalilin da ya sa shari'a ta hana a yi nafila a waɗannan lokuta? Me hikimar? Akwai wani sirri. Shari'a takan ce kar a yi kaza saboda akwai sirri. Ko da ka zo sharhin hadisin ko bayani, sai ka ce dalilin da ya sa shari'a Ta hana a yi nafila a wannan lokaci saboda dalilai kamar haka. Na farko, tarku tashabbuhi bi ubadi shamsi, kar ka yi kamanceceniya da masu bautar rana, saboda masu bautar rana daidai lokacin da rana take faɗuwa suke bautar rana. To shi yasa annabi ya ce wa hina tatadayyafu lil ghurub, lokacin da rana take karkata za ta faɗi an haramta yin sallah, ko sallar jana'iza ce. Haka wasu malamai suka faɗa. Na biyu, at-tahdhiru min as-sujudi li qarni shaytani, an tsoratar da mu kar mu yi sujada wa kafan shaidan, saboda me? Fa inna shamsa tatlu'u wa ma'aha qarnu shaytan. Ai ita rana duk lokacin da za ta fito, Allah da ikonsa, da kafan shaidan take fitowa. Shi haka shaidan yake, rana tana fitowa sai shi ma ya zaro kafansa. Wannan yana nuna yana da ƙaho. Shi yasa zaka ko a cikin irin hotuna in za a nuna shaidan sai a ga ana yin ƙaho, ko a rana in za su nuna alamar shaidan sai ga ana yin ƙaho. To shaidan yana da ƙaho. To abin mamaki, yana fitowa saboda wai idan ya fito din masu bautar dan a ce shi suke bautawa. To da su bauta masa da su bauta rana duk ɗaya ne yayi, sun bauta wani Allah ne. To kai musulmi ba a so ka yi kamanceceniya da su. Fa idar tafa'at faraqaha, in ranar ta gama fitowa sai shedan sai ta ya rabu da ita. Da haka ba a so, annabi ya ce kar ku rinka yin sallah lokacin rana tana tsakiyar fitowa ko tana fadawa, shedan yana fitar da kafonsa. To kar ku kamanceceniya da masu bautar shedan. Amma fa idza stawat qaranaha, ha kuma annabi ya ce kar ayi sallah a hina yaqumu qa'imu zahirati, lokacin da rana take tsakiya. A lokacin shi ma shedan in rana ta je tsakiya sai ya miƙe kafonsa shi ma. To sai annabi ya ce to kar ku yi sallah a lokacin, dan zai nuna wa duniya cewa shi ake bautawa. Kun ga abin sirrin. Fa idza zalat faraqaha, in rana ta yi zawali, azhar ya shiga, tunda ya san musulmi za su kama sallah azhar ta farilla, kawai sai ya tafiyarsa. Fa idza tadayyafat lil ghurubi qaranaha, idan ta karkata, tadayyafat shine wahina tatadayyafu lil ghurub, idan ta karkata za ta faɗi sai kuma ya tarayya da ita. Fa idza gharabat faraqaha, tana faɗuwa kuma sai ya rabu da ita. Haka shi ɗin yake. Asalis, na uku, anna saliki tariq al-akhirati muwadibuna ala al-ibadati. Duk masu bin hanyar lahira malam, duk mai neman lahira za ga yana lazumtar ibada, ya azumin nafila, ya sallar dare, ya sadaka, ya karatun qur'ani. Wal muwadabatu ala namatin wahidin yurisul malal, lazumtar wata ibada namadi ɗaya, kala ɗaya, namat wahid, yana haifar da wato malal, gajiyawa, kosawa. Fa idza waqa al man'u zada nashat. To idan aka ce to ibadar da zaka yi ta yi kullum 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 kullum, to idan ka zo rana za ta faɗi kar ka yi, in rana ta fito tana fitowa kar ka yi, in rana ta zo tsakiya kar ka yi, kaga an baka hutu a wayo. To sai ya ƙara maka nishaɗi, tunda yanzu an baka sai ka huta. Akwai bayan Allah da fa gaba ɗaya rayuwarsu su akan ibada suke. In kaga sun tsaya kawai bauta Allah ne za su yi. Su abincin ma fa ba damun su yake ba, suna cin abinci ne dan kar su mutu. Wallahi azumi akai akai, su ta shan ruwa, su dan ɗauki ɗaya dibino ƙwaya ɗaya biyu su ci. Azumin karanta muka ce Imamu Ahmad ɗansa yake ba da labarin karyawansa, gurasa yake samu, busasshiyar gurasa wanda ta yi ƙura, sai ta kaɗe ta kaɗe ƙurar, sai ya samu kwano da kansa sai ya yayyafa mata ruwa, sai ya nemi gishiri sai ya sa, in ta jiƙa sai ya ci a haka, sai ya sha ruwa, sai ya ci gaba da hadisi. Imamu Ahmad, banda maganar sallah, banda maganar ibada. A hakan kuma su sarki Mu'tasim suke kiransa, su shimfiɗe shi a fada, su ta zabga masa tsumagu da bulala, saboda ya ƙi ya ce ƙur'ani makhluk ne. Da haka idan an ce kar a yi din, sai nishaɗin mutum ya ƙaru tunda ya ɗan huta. Li'annan nafsa harisatun alama mana minhu, saboda ita rai kullum tana nuna kwaɗayin abin da aka hana ta. Yanzu an hana zina, sai ga rai yana so a yi zina. An hana sata, zai ga kayan wani kana so ka ɗauka. Faman wal insani min salati fi awqatin nahyi, famuni al insan, sai aka hana mutum yin sallah a lokacin hani. Walam yumna min nau'in akhara min at-ta'abbudi. Abun mamaki, amma sallah kadai aka hana a waɗannan lokuta.
Amma sauran nau'i na ibada ba a hana ba, ka qira'atul qur'ani wa tasbihi. Idan ka dage kullum kana ta sallah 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 sallah, to yanzu in rana za ta faɗi karkai, idan ta zo tsakiya karkai, in kuma rana tana fitowa ma karkai. To amma kuma sai aka baka canji, zaka yi tasbihi. Kaga ana nuna maka tanwiya, nau'anta ibada, ko ba ka ba ne ba? Liyantaqila al'abidu min halin ila hal, saboda mai bauta ya tashi daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Wannan yana kwadaitar mana idan mutum yana nau'in ibada sai rinka caccanjawa, yau yana kaza, gobe yana kaza. Kama ju'ilat salatu mutanawwi'a, kamar yadda aka nau'anta salloli, baina qiyamin wa qu'udin wa ruku'in wa sujud. Ita kanta sallah ai ba ce aka yi a tsaya ƙiƙam ai ta karatu ba, a'a, in ka daɗe a tsaye sai kai ruku'i, in ka tashi sai ka ji ka samu nishadi, sai kuma kai sujada sai ka kana samu nishadi. Mana ko abinci ne mutum da in yana nau'antawa akwai nishadi. Kitabu zakati wa asrariha wa ma yata'allaqu biha. Allah ba mu kuɗin da za mu yi zakka. Az-zakatu ahadu mabani al-islam, malam kenan ya ce zakka da sirrinta da abin da yake alaka da ita. Ita zakka ɗaya ne daga cikin abin da aka gina musulunci da ita. Wa qad qarana Allah subhanahu wa ta'ala bis salati, Allah ya hada zakka da sallah. Fa qala ta'ala: wa aqimus salata wa atuz zakata, a cikin Baqara. Amma anwa'u zakati wa aqsamuha wa asbabuha wa asbabu wujubiha fa zahiru mashhurun fi madanihi. Maganar nau'in zakka, rabe-raben zakka, sababin wajibcinta, wannan mashhur ne fi madanihi, inda ake tsammani, min kutubil fiqhi, a cikin littafin fiqh. Wannan ko ba littafin fiqh ba ne. Wa inna ma nazkuru ha huna ba'd ash-shuruti wal adab. Malai ce mu dai nan za mu ga muku sharuɗa ne na zakka da wasu ladabai. Fa min ash-shuruti an yukhrija al-mansus alai, an yakhruja al-mansus alai. Sharadi shine duk wanda zai cire zakka to ya cire abin da aka nassanta ya cire, wanda nassi, an gane ko, wanda aka ce a cire kaza. Wala yukhrij al-qima fi sahih, kuma ba zai cire kima ba. Kamar yanzu misalin an nassanta a cire a dawa, an nassanta a cire a alkama, an nassanta a cire a shanu da sauransu. To wala yukhrij al-qima fi sahih, ku gane wannan. Kada wani ya zo zai yi zakkar masara, zai cire buhu 100 na masara, to amma ya auna cewa nan da shekara ɗaya, ƙarshen shekara, masara za ta yi mugun tsada, sai ce kai, nawa ne kuɗin buhu 100 yanzu? Kawai sai ya ɗauki ƙimar buhu 100 sai ya bayar. To bai halatta ba. Wani yana da buhunan shinkafa, sai ga cewa yanzu zai cire buhu 100 zakkar shinkafa, kawai bari ya cire kima. To ba a cire kima. Wani yana da dabbobi, sai ga kai, yanzu in cire guda 100 a cikin garke na, bari in cire kuɗi a maimako. Haram ne, la ya juz. Kun fahimci wannan? Saboda hila za ta iya shige. Kamar wajen fidda zakka kuma, mutum ka bashi zakka kuma wai sai ka ce zakka ne fa ka bashi, amma sai ka yi mai wani abu da kuɗin. Kuɗin zakka ne, in dai kuɗi ya zama na zakka to ba naka ba ne. Da ka ɗauki ka bawa mai shi, in ya ga dama ya sha taba, in ya ga dama ya ci abinci, in ya ga dama ya ƙara aure, in ya ga dama, ai kuɗinsa ne. Kamar yanzu ni ne nake bin ka kuɗi, ai ina bin ka 100,000, sai ka ce wai ba za ka bani kuɗin, bari ka siyo min buhun gero guda 25. Ni na gaya maka? Ba ni na gaya maka ba, ba ni da buƙata. Ko kuma idan an ba shi zakka, an ga cewa bai da aure, bari za a yi mai zakka, in ya so da kuɗin zakkan sai a masa aure. A ba shi kuɗin sa, ka ce amma muna baka shawara ka yi zakka, ka yi aure. Wato mutum ba a mai tasarrufi a cikin hakkinsa. Ba sani ba ko kun gane. Ban ji ba. Ba za a to ai ba kuɗin ka ba ne da ka zaka sha mutum sharadi, ba sharadi. To amma masu kuɗin mu gaskiya yawanci ba su gane haka ba, ko sun gane yadda suka ga dama dai suke kawai. To inda man ajaza ikhraj al-qimati inna ma talamma sadd wato al-khallati wato faqat, wa sadd al-khallati laysa huwa kull al-maqsud bal ba'dahu, fa inna wajibat shar'i thalathatu aqsam. Waɗanda wato ba ni sunan shi, waɗanda suka ce abu da kima kawai suna ganin kamar a toshe wata kafa ta hulla a wantaka ko abokantaka ko na makamancin wannan. Wai ita zakka ai kana bayarwa ne don kulla abokantaka da ƙawance. In na baka zaka so ni, to dole sai na baka gero? In na baka kuɗi ma ya zaka so ni. Saddul kulla, Toshe ma'ana alaƙa da zamantakewa tsakaninku zai ci gaba da gudana, sai suke canjawa. Amma ba shi kadai ba ne manufar ba da zakka gaskiya. Eh, ba shi kadai ba ne ba. Malam ya ce fa inna wajibatu shar'i thalathatu aqsam. Al-qism al-awwal. Wanda malam ka duba ilimi, kai yanzu da ka zo an ci kitabun zakka, kai ka ɗauka za a zo kawo zakar dabbobi, zakar awaki ko? In ya zo shi yana tattauna ƙadiyar ne ta wata hanya ta daban. Ilimi kenan malam. Alƙismul awwal, ibada malam kala kashin uku ne. Yana da kyau mutum musulmi ya gane wannan karatun ne, yana da muhimmanci kuma in ce shi. Ita ibada gaba ɗayanta kashi nawa ce? Kashi uku. Akwai kisi mai farko, ta'abbudun ma'ad, ta'abbudun tsabar bauta ne kurin, wanda ba sai ka tambayi me hikima me dalili ba, kawai haka Allah ya ga dama dole a yi. Shine ta'abbudun mahdun, kamar karamil jimari. Yanzu jifa da ake idan an je aikin hajji, sai ke ta tambaya wai me hikima da Allah ya ce mutane su taho, kowa da ya je aikin hajji sai ya ɗauki dutse ita wullawa. Ka kasa gane me hikima. Ta'abbudun ne ma'ab. Duk wanda ya ce wai malam me hikimar jefe jefen duwatsun nan ne, ko jifan shedan da ake faɗa ba haka ba ne. Ba inda aka ce wai shedan ake jifa a shari'a. Kawai dai an karrama wa mutane ne don su gane su yi ibada su yi da ƙarfi cewa shedan suke jifa, amma ba inda Allah ya ce wai shedan ake jifa. Ramiyul jamarati kawai aka ci.
Shek, wannan ne yasa kuma wasu hadda zage-zage.
Eh, jahilci. Eh, to ai haka yanzu kai ma idan ka zo bayani a karatunka, ai ce musu kake jifan shedan. To tunda kace musu shedan ake jefa, ba za su kara da zagi ba. Amma asali yanzu inda zaka je duk littafin da zaka je ka karanta, sai dai dabaru. Zaka ce wai meye hikima a ɗauki duwatsu guda bakwai kuma ranar sallah bakwai kaɗai, washe gari 21, washe gari ma 20, a ta jifa kawai shine fa ibadar. To Allah a tsarinsa yakan iya ga dama, in ya ga dama ya ce ku ta gudu, ku je can, ku je ku dawo. Waye isa ya tambaya me yasa? Ilahu ne shi, ilahu ne, la yusal amma yaf'alu wa hum yusalu. To akwai ibadar da take kar wani ya tambaye ka me sababin dalilinta, ta'abbudun ne mahd. Yace fa maqsudu shar'i fihi al-ibtila'u kawai bil amali li yuzhira ubudiyyat al-abd. Kawai jarrabawa ne mutum yayi aiki dan wato bautar bawa ta bayyana, a ga cewa shin shi din bawa ne da gaske zai bauta wa Allah, bi fi'li ma la yuqalu lahu ma'ana, ya je ya aikata abin da a hankalce ma ba a iya gane ma'anarsa. Li'anna ma yuqalu ma'anahu yusa'idu alaihi tab' wa yaɗu ilai, saboda ai abin da kake yin sa ake hankaltar ma'ana dalilin yin sa, wannan yakan sa wato ɗabi'a ka ta daɗa yi. To wannan baka ma san meye dalilin da yasa ake ba, kuma dole kai gwada ka kai, shine alibtila din ai, kuma ibada ce mahad. Fala yazharu khulusa al-ubudiyyah bihi, ba wani abin da zai bayyana na abin nan ubudiyya a ciki, bi khilafi ma zakarna, sabana abin da muka ambata. Kenan yanzu a cikin ibada akwai abin da babu wani sababi, babu sababin illa da bayani, kawai ka je ka yi. Ga Annabi Ibrahim da ya mai da ɗansa Annabi Ismail alaihi salatu wassalam, alaihi salatu wassalam. To sai kisimi na biyu, akwai aksu zalika. Me aksu zalika? Akwai illa, akwai bayani. Wa huwa ma la yuqsadu minhu ta'abbud, shi ba ta'abbudin ake nufi ba, bal al maqsud minhu haddun mahdun. Haddun kwadaitarwa ne tsantsa, an zaburar da kai ne kai, kamar me? Ka qada'i dainil adamiyyin, biyan bashin yan adam. Ha, yanzu akwai wani wanda zai zo ya ce maka wai dan ya je ya biya bashi wai ya yi ibada? Kakka biya mana. Iya abin da za ka iya faɗa akan biyan bashi, an kwaɗaitar ka biya, nauyi ne ka je ka biya. Za ka dan ka biya bashi ba wai ibada ce kai ba, an dai kwaɗaitar kai. Sai dai in an yi dogon kewaye a ce to za a baka lada saboda ka kamanta abin da aka kwaɗaitar ka yi. Wa raddul al-maksub, abin da aka yi ƙwace sai ka mayar, aka ce alhamdulillah na je na yi bauta Allah, na mai da kayan da na ƙwato. Shari'a ta kwadaitar kawai ka je ka yi, haddun mahdun.
Wa kadhalika la tu'tabaru fihi an-niyyatu wal fi'lu. Kuma irin wannan ibada ta haddun mahad ba a buƙatar niyya ko wani aiki a ciki. Ha, in za ka biya bashi sai ka ce na waitu kaza addaini. In za ka mai da kayan da ka abin nan sai ka yi, ba wanda shari'a ta shiga wani niyya kai. Bal kaifa ma wasala haqqu ila mustahiqihi kawai hasala maqsudu kawai. Ko ta yaya in dai haƙƙi ya isa wurin mai shi. Yanzu akwai wanda zai ce shari'a ta ce kana wani yana bin ka kuɗi Abuja, dole ne sai ka hau mota ka kai? Sai ka ce baran kai a mota ba, zan tashi sama, in je daidai gidansa a Abuja a sama sai in sako abin ya ɗauki kuɗinsa. Bai yi ba? Ko transfer ta banki zan masa, ko kaza ko kaza. Kawai dai in dai sako ya kai masa shikenan. Ko ya kafa ma sharadi, to in ka zo ka dawo min da kuɗi na fa dole da kanka za ka dawo min. A'a, ba dole ba ne, in na aika za a iya karɓa. Wa sakata khitabu shar'i, nauyin da shari'a ta buƙaci kwadaitarwa ya faɗi. Malam ya ce fa hada qismani la tarkiba fihima, babu wani tarkibi a ciki. To qismu salis fa shi murakkab ne. In ya ce la tarkiba, ma'ana wani bai haɗuwa da wani, ba murakkab ba ne. To murakkab din fa wa huwa an yufsala minhu al-amrani jami'an. Akwai ibadar da guda biyun ake nufi, ta'abbudun mahab da kuma haddun mahab. Ta'abbudun mahab da haddun mahab. Imtihanul mukallafi wa hazzul ibadi, fa yajtami'u fihi ta'abbudu ramyul jimari. Akwai jarabtan bawa da kuma akwai rabon bawa da zai samu na lada a ciki. Idan misali aka samu bauta da jifan dutse wa haddu raddil huquq da kuma rabo na mayar da hakki, fala yanbaghi an yansa adaqqal ma'anayaini, yunsa adaqqal ma'anayaini wa huwa ta'abbud. To bai kamata a manta wato ma'ana ta matuƙa shine bautar Allah a ciki ba. Ma'ana duk ibadar da ta haɗu da ibada haddun mahadun da kuma menene ta'abbudun mahad, to ba za a manta da cewa akwai ladan ibada a ciki. Wala allal adaqu huwa al-aham. Wa zakatu min hadha al-qabil, bayan da zakka yana cikin wannan ɓangare na uku kenan. Fa haddul faqiri maksudun fi saddil khullati, ka gani akwai ba da rabon talaka a ciki. Wa haqqu ta'abbudi, sannan kuma ma'ana in ka zo ba da zakka zaka tuna cewa hakkin talaka ne ka bashi. Sannan kuma haqqu ta'abbudi, Allah ne ya ce ka bayar dole, maqsudu shar'i fi ittiba'i tafasil kenan. Wa bi hadha al-i'tibar sarat az-zakatu qarinatun lis-salah wal hajj. Da wannan ne zakka ta zama yar uwar sallah kuma yar uwar hajji a cikin rukunin musulunci. Faslun fi daqa'iq al-adabi al-batinati fi zakati. To ba wannan ba, ban ji ba. Kwarai kuwa, zakka ba amu ne ai muke cewa ai na taimake ka na baka zakka. To ai ko baka bani ba za ka ba wani iri na ai, amma fa ba za a gaya musu baka masu kuɗi akwai matsala. Amma shi mai kuɗi abin da yake gani nan da taimaka masa na bashi zakkan miliyan 2.
Bai ga cewa taimakon kansa yayi ba.
Bai san taimakon kansa ai shi az-zakatu haqqul faqir. Illa iyaka kana da daman ka ba wancan ko ka iya ba wannan. Kana iya tabbatar da yan uwantaka da abokantaka in na ci gaba da baka, ko kuma mutum ya ki bayarwa. Amma dole sai ka cire ka bayar, dole. Eh to ai shine kaga sun ji wa tasarrufin abin, Allah dai sauyi. Abinda shari'a take nufi, kai da ka cire zakka dole ne ka ba wa wanda ya cancanta ka bashi. Amma shi wanda ka bashi zai ga ka taimake shi, amma hakikani ba wai wani taimakon sa kai ba, hakkinsa ne. Eh, kai da ka cire kai ka taimaki kanka dan ka sauke nauyin Allah a kanka. Ilam anna ala muridil akhirati fi zakatihi wa ghaib. To duk wanda yake nufin lahira a cikin zakkarsa, to akwai abubuwa na ayyuka da ya kamata ya kula. Al'ula an yafhama al-murad min az-zaka, mai ba da zakka ya san ma meye ma'anar zakka. Yanzu dan Allah masu kuɗin mu sun san wannan? Mun sani ba.
Wa hiya thalathatu ashiya: ibtila'u mudda'i mahabbatillah ta'ala bi ikhraj mahbubihi. Daga cikin ma'anar zakka, an jarrabi duk wanda yake da aure yana son Allah. Ba ka ce kana son Allah ba? To sai an jarrabe ka, ka cire abin da kake so ka bawa Allah. Ƙaryar banza! Ba ka ce kana son budurwarka ba? Ɗauki ka bata. Wani ya ce wa man yakhtubil hasna'a yasbir alal badli. Duk wanda ya nemi budurwa mai kyau, kyakkyawa, yasbir alal bazli, to yayi haƙuri wajen kashe kuɗi, tunda mai kyau ka nema. To akwai, ba ka yi da'awan kana son Allah ba? To daga cikin ma'anar zakka, tunda ka ce kana so na, ni kuma na baka dukiya, bari in jarrabe ka, shin zaka dawo min da ita? Wattanazzuhu an sifatil bukhli muhlik, da tsarkaka daga sifar rowa mai halakarwa, wa shukru ni'matil mali, da kuma gode ni'imar dukiya. Dole ne mai yin zakka ya gane wannan jarabarsa Allah ya yi. Kuma wallahi ba za ka san wannan ba sai Allah ya baka kuɗin da za ka ba da zakkan ka gagara cirewa. Sannan kuma tabbas mai cire zakka to ya yi ƙoƙari ya yaƙi rowa mai halakarwa, sannan kuma ya nuna wa Allah godiya cewa ka bani, ni ma na ba wani. Alwazifatu thaniya al-israru bi ikhrajiha li kaunihi ab'ad min ar-riya'i, ab'ad min ar-riya'i was-sum'a. Ana so a ɓoye cire zakka, ana so a ɓoye, ku ji fa da kyau, ana so a ɓoye, asali shine a ɓoye cire zakka, bayan da aka mayar da abun aka juya shi cewa a bayyana cire zakka ba.
Wani ma ana bidiyo.
Wa fil izhari izlalun lil faqiri aidan. Kaji abin da Ibnu Qudama ya ce, a bayyana zakka, ɗora talakawa su bi layi a karɓi zakka, akwai wulakantar da talaka. To yaya shari'a za ta goyi bayan mutum za ka ba shi hakkinsa sai ka sa shi a rana yayi ne kuma ce a ai malamai sun ce a bayyana zakka? An ɗauki wata ma'ana ce kawai sai aka yi gatti, aka rufe manufar zakkar da shi gaba ɗaya. Amma magana ta Allah, idan yanzu na cancanci a bani zakka, in na ga ana bayarwa a nan zan so a ce a bani. To amma a ganni na bi layi zan je in karɓi 50,000 ɗin nan, akwai izlal. Wani wallahi sai ce na haƙura. Amma da wannan mai zakkan zai bi dare ya kwankwasa maka ƙofa, wani ina gajiya, ƙoƙari, ya gida, al'amura, bismillah, ya dan danka ma, ya rufe ya wuce. Na yafi kaga zai ji daɗi, masha Allah, kuma me zai ga ka kimanta shi. Kamar mutum wai zai baka abu sai ya zo ya baka wai a gaban mutane, ko a ɗauke ka a hoto. To wannan shine wa fil izhari izlalul lil faqiri, bayyana zakka akwai wulaƙanta talaka aidan. Yace fa in khafa an yuttahama bi adam al ikhraji a'ta man la yubali min al fuqara'i bil akhdhi bayna al jama'ati alaniyatan. Ibnu Qudama kenan, yana nan ya makale akara. Yace idan wataƙila za ka ji tsoron cewa ai za a tuhume ka, ai baka cire zakka, ka san suna cewa to za a ce mutum ma baya ba da zakka. Yace to idan kana jin tsoron kar a tuhume ka cikin mutane baka ba da zakka, to ka tara talakawan da su ba su damu ba ko an ba su a fili, ka je ka ba su. Amma wanda suke damuwa in an ba su a fili, to ka ba su a ɓoye. Wa ba ghairahu sirra, wanda ba shi ba kuma fa ka ba shi a ɓoye. Kaga yanzu masu kuɗi da suna haka da sun kyautata. Alwazifatu salisa Allah yafsudaha bil manni wal adha, kar ka ɓata zakkarka da gori da cutarwa. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Wa dhalika anna al insana idha ra'a nafsahu muhsinan ila al faqiri, aboda idan mutum ya ga cewa shi a karan kansa mai kyautatawa talaka ne, muna'aman bil ita'i, an ni'imta shi yana yawan bayarwa, rubbama hasala minhu zalika, to zai dan ji wani abu haka din. Walau haqqaqa nazara la ra'al faqira muhsinan ilayhi bi qabuli haqqi Allah ta'ala alladhi huwa tuhratun lahu. Yace amma da zai yi hankali shi mutumin da yake ba da zakkan, da zai ga fakirin, to da zai ga cewa a ba maganar haɗin kai ba ne. Wato shi Balarabe yana da wata ɗabi'a, malam, da yawa daga cikinsu, banda yanzu la mai zamani ya lalace, har Balarabe a duniya ba wanda ya fi shi ƙin ƙasƙanci.
Wallahi mutum zai zo in a bakin titi ne ga ana bayarwa, in dai a titi ne zaka ba shi, ya haƙura. Ni ko yanzu zan iya zuwa da ni da kai mu kashe-kashe da make-make ma don mu karɓa a titin. Haka za su haɗa, sai dai su kai gidan da ake taimakon fukara'u, gidan da ake bayar da sauransu. Amma malam, duk ɗalibai suna buƙata, ɗaliban jami'a suna buƙata.
Malam, 2019 wani ya mun haka, ya zo gidana a Makka.
Na'am.
Wani ya zo gidana a Makka. 2019. Muke gaisa a waje, sai wani mutum ya zo da iyalinsa da Hilux. Ya ba mu abinci da kaza.
Na'am.
To shi wannan mutumin ya tashi ya dinga zagin sa, ni zaka ba sadaka? Ni?
Kaji ko balarabe kenan.
Waye kai?
Ai ba sa son kaskanci malam. Yanzu kuma ko ga baƙaƙe ne ku karɓa kuka yi.
Ni a karɓa.
To wato abin da nake so ku gane wani abu da Allah, shi karatu amfanin sa aiki. Duk mutumin da yake da wayewa, lokacin da Allah ya hore maka wani abu zaka kyautata mutane, to kai yanda zaka kyauta musu, ka girmama su, ba wai ka ba mutum abu ka wulaƙanta shi ba. Kuma na sha gaya muku a karatu, ina maimaita, kar ku ɗauki ƙasƙanci. Duk wanda zai maka wani abu zai wulaƙanta ka, bar masa kayansa. Na rantse da Allah ba abin da zai same ka. Za ka ji ciwon rashin wannan abun, amma wallahi ka daure kar ka karɓa, wallahi sai ya ji tsoron ka in ya tara fan taɓa sama. Wallahi nake gaya mu. Zan ba ku wani misali. Kwanaki an ɗaura aure a Usman bin Affan. Wani babban mutum ya yi gwamna sau ɗaya, sau biyu, yana ya ma nemi shugaban ƙasa, ya zo ɗaurin auren. Mun gama ɗaurin aure, mun ɗaura aure, sai da muka miƙe za mu muna gaisawa haka, ashe dama ya taho da kuɗi haka, sai ɗaurin kuɗi haka kawai, sai ɗauko, sai ce, "Malam, ga wannan." Sai ce, "A na gode wallahi, Allah saka alkhairi." Lokacin ba mutane an zo ana ta jiran za mu gaisa, ana ta ɗaukan hoto, ana ta wannan, ya ɗauko dunkulen kuɗi sun 500,000, dan dubu dubu ne haka tun haka. Ya sa wani yaron sai ya ce mai koma ya ɗauka, sai ya bani. Sai ya ce, "Wallahi na gode, na gode, kai na gode, Allah saka." "Ba za ka karɓa ba?" Na ce, "A wallahi ba komai, na gode." "Ya ba za ka karɓa ba? Ni zan baka kyauta ka ki karɓa malam?" Na ce, "Bakin karɓa ne, na gode, Allah saka da alkhairi." Ya matsanta. Na ce, "To yanzu kai ranka daɗe, ya kamata ka bani kuɗin nan anan." To ai haƙuri ne. Na ce, "Ya kamata ka bani kuɗin nan anan." "To me a ciki?" Na ce, "A da wani abu." Na ce, "Ai nan a kimata nake, ai da a daraja ta nake. Yanzu nan mutane na ne waɗannan, almajirai na ne da waye da sauransu." Na ce, "Yanzu me zai fassara wannan idan na ɗauki kuɗin nan? Wani ma zai ɗauki hoto ya ce ai wani miliyan kaza aka bashi. Ka haɗa ni faɗa da mutane, ka haɗa ni da masallata, ka haɗa ni faɗa da masu masallacin, ka haɗa ni faɗa da mutane, uncountable people. Wani zai ce an bayar ne ai kaza, an bayar ne ai kaza." Ce, "Wallahi na gode." Kwarai kuwa, kuma ɗan siyasa ne malam. Malam, haka muka yi ta bugawa da shi. Wallahi ina gaya maka a zuciyata, wallahi ina buƙatar kuɗin nan, wallahi in ya bani wannan kuɗin zan yi amfani da su over da abubuwa, amma na fi yarda da in kare mutunci na ya tsira, in bar masa kuɗinsa. Haka ya koma da kuɗinsa, ya sai da ya turo ya ce a gaya mu abin da na masa ban kyauta masa ba. Babban mutum ne. Na ce a je a gaya masa Allah ya ba shi haƙuri, ni ma ina da daraja a cikin al'ummata. Ni ne fa na yi huɗuban juma'a na sako da babbar riga komai, ka zo ka ban sadaka a gaban mutane. Awa. Kuma in Allah aka sa za a yi, a tambaye ni a ce in ba da account number ɗina mana a tura mun, ko kuma a turo wani ya zo ya kawo mun. So gaskiya gaskiya ɗalibin ilimi ya kamata ya tsare darajarsa wallahi. Kar ka yadda wai saboda kwaɗayin duniya ka tozarta. Akwai abin da in mutuncin ka ya riga ya zuba, ya zuba. Ba wai girman kai ba ne wallahi, kima ta fi komai. Kuma ka koya wa mutum darasi. Wani ya tada ya daɗa maimaita mun, shi kuma 100,000 ya ciro. Shi ma muna gama ɗaurin aure ana miƙe, sai ya zaro rafa haka, sai ya miƙa wa. Sai na ce, "A na gode, Allah saka da kai." Na ce za a daɗa kuma. Shi kuma kawai sai ransa ya ɓaci, ya ce, "Ka san waye ni kuma baka abu kake karɓa?" Na ce, "Ni kai ka san ni, ni waye? Baka gani na limanci a nan ba wallahi." Na ce, "Da aka zo sallah ba bayana ka biya?" Na ce, "Ko ma waye kai, ai a ƙasa na kake yanzu dai, kai da ka zo guri na." Ya ce, "Baka san ko ne a wata?" To ko kai waye dai, ranka ya daɗe, ni dai a nan dai kan na fi ka wallahi. Ya zan baka abu za karɓa ba? Sai na ce, "Yanzu kai tarbiyya ce yanzu zaka bani kyautar sai ka zo ka bani a gaban wannan mutanen? To haka zaka ce malam?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." To sai ka karɓa. Sai na ce wannan agaji, kai Karɓi sa'a akwatin masallaci ga can. Ya karɓa ya sa abin nan. Ina fa buƙatar ta, ina gaya maka. Eh, ai mabukaci ne ni. Kare kima, wallahi ba wai girman kai, wallahi ina buƙata, ko 5,000 ce, wallahi ina buƙata. To amma dan me zan wulaƙanta kaina? Da kare da'awar, irin yadda yan bid'a suke suna tozartar da kansu, ka je kana wulaƙanta kanka, ko kana sallah da wasu masu kuɗi a masallacin ka suna jan ka a ƙasa, ka ce a alhaji ba a mun haka. Kwarai kuwa, ce ba a mun haka gaskiya. Ko ka bani na ci ko ba, wallahi sai na ci abinci na rayu. In dai ina rayu wallahi zan ci. Ka bari riga ba ka bari riga ba, ka ban kuɗi ba ka ban kuɗi ba, ka ban abinci, Allah ya buɗe wata hanya da zan samu na ci na sha, sai me? So yanzu in kun lura da wannan karatun, shi abin da Ibn Qudama yake yana ƙoƙarin ya kare janibin talaka kar ito zarta. To dan me yasa dan ni na mallakin abu zan wulaƙanta mutane?
Kuma talakan ma fa na gari yake magana.
Yi mana, yi mana, ba ɗalibin ilimi ba mumtaz, ka zama ɗalibin ilimi wa ziyada, shi talaka ne kuma ɗalibi ne na ilimi. Kai da umma ce fa nan gaba, wallahi haka za su je suna nuna ka. In irin wannan zamani mai wani kana karɓa wani ce a ya karɓa, gashi nan gashi nan ya karɓa, a ji a ta wulaƙanta ka. Wa rubbama hasala minhu dhalika walau haqqaqa an-nazara la ra'a al-faqira muhsinan ilayhima. Ai da ya duba zai ga talakan ne ma ya kyautata masa, bi qabuli haqqi llahi alladhi huwa lahu huwa tuhratan lahu. Ya karɓi hakkin Allah da tsarki ne gare shi. Malam, in aka karɓi zakkar ka fa an tsarkake ka ne. Khudh min amwalihim sadaqatan tuzakkihim biha wa tuzakkihim wa tutahhiruhum biha wa salli alaihim tuhra. Wa idha istahdara ma'a dhalika anna ikhrajahu li zakati shukran li ni'matil mali. Idan har mutum ya halarto da haka a zuciyarsa, cire zakkan nan godiya ne ga da ni'imar Allah da ya masa ta dukiya, fala yabqa bainahu wa bainal faqir mu'amala. To kaga ai ba wata mu'amala ta nuna ganin isa. To kai dama ai kai ne dan ka gode Allah. To dan ka ba talaka menene? Hakkin Allah ne ka sauke. Wala yanbaghi an yahtaqira al-faqra li faqrihi, kada ya wulaƙanta kuma talauci da talauci, ko al-faqira li faqrihi, ku gyara, an yahtaqira al-faqir ya kamata ya zama, li'anna al-fadla laysa bil mali wala bin naqsi bi adamihi. Kuma saboda falala ba ta nuna wai mutum yana da falala in yana da kuɗi haka, wala bin naqsi wala naqsu bi adamihi, kuma baya nuna cewa wai dan mutum bai da kuɗi wai tauyayye ne a cikin mutane a wajen Allah. La, ku ne kuwa fasara ka. Alwazifatu rabi'a an yastasghira al-atiyya, fa inna al-musta'zima lil fi'li mujibun bihi. Duk lokacin da ka zo ba da zakan, wannan atiya din kame da ita karama ne. In miliyan 100 ka bashi, ka ɗauka ɗan abu kaɗan ne in an kwatanta da abin da Allah ya baka. Kana da miliyan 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 40, an ce ka ba da miliyan 1, za ka ɗauka wani abu mai yawa ka bayar, ka me da abu ne kaɗan. Saboda duk wanda ya zo ba da abu ya ɗauka babba ya bayar, to wannan zai sa ya rinka mai jiji da kai, amomin ba da kaza ma. Wa qad qila la yatimmu al-ma'ruf illa bi thalathin. Al-ma'ruf da Allah yake faɗa a yi kyautatawa baya yiwa sai da me? Da abubuwa guda bisa sirri ka ɗauka.